Cewa wanda duk zai shiga gida ya shiga da kafar dama, ya ce bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, Allahumma inna nas'aluka khairal maulij wa khairal makhrij. Mutum in zai shiga ya sa kafa dama ya ce da sunan Allah muke shiga gida, da sunan Allah muke fita gida, kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala muka dogara. Allah muna roƙonka mafi alkhairin shiga gida, muna roƙonka mafi alkhairin fita gida. Duk sadda mutum ya faɗi wannan, shaiɗanun da ke akwai cikin gida, da yake kowane gida akwai shaiɗanu mazauna gida, sai su ce la mabita lana yawma, yau fa ba wurin kwana, mai gidan nan da ya dawo ya ambaci Allah. In aka kawo abinci aka ajiye ce bismillah, sai su ce la mabita lana yawma walal asha, yau ba abinci gidan nan kuma ba kuma wurin kwana. Wato babban tsari ne ƙwarar gaske sadda mutum zai hita gida ya karanta zikirin shiga gida. Hakanan zikiri wajen fita gida shi ma kafar dama ake sa mutum zai fita neman dacen Allah, neman abinci, za shi kasuwa, za shi ofis, za ya gona, sai ya sa kafar dama ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an udilla aw udalla aw udilla aw udalla aw udlima aw udlam aw ujhila aw yujhal alai. Mutum ya sa kafar dama ya ce da sunan Allah nake fita, kuma ba tsimi ba dubara sai ga Allah. Allah ina neman tsarinka, kar ka bari a cutar da ni kar in cutar. Allah kar ka bari a darzar da ni kar in darzas. Allah kar ka bari a yi mana mugunta ko aikin keta, kar ka bari in yi. To lokacin ne shaidan shi ma zai tsorata ya firgita idan shaidanu yan uwa ne suka taso suna son cutar da mutum, sai ya yi musu yaransu ya ce wa kaifa bikum bi rajulin kafahu Allahu wa waqahu. Yaya ku, ina ku, ina mutanen, ina mutumin da sadda zai sauka daga dangarama gidan shi yayi addu'an neman tsaron Allah, kuma Allah yana cewa ku fita wa hudita wa wuqita, za a tsaya maka, za a shiryar da kai, kuma za a kare ka, wanda Allah zai ba kariya ba ku iya shi. To haka kuma lokacin da musulmi zai kwanta, yana daga cikin abubuwa da aka karanta musulmi yayi alwala, yayi alwala kwanciya bacci, sannan ya samu dama ya karanta suratul mulk. Suratul mulk tana ɗaya daga cikin surori masu muhimmanci da manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, ba dan kada in tsananta ma al'umma ta ba da na wajabta musu haddace suratul mulki. Ba dan kada in tsananta ma al'umma ta ba da na ce lallai ne kowane musulmi kamin ya kwanta bacci ya karanta suratul mulki, saboda matsayinta da irin yadda take zama mai ceto, da yadda take kai komo ran tashin alkiyama, da yadda take kai komo bayan mutum ya mutu, daga cewa ta sa mashi mafita in ya shiga wata da ƙasar ma ta rayuwa, in ya samu wasu su tuɓa-tuɓai da kusakuran rayuwa, sai suratul mulk ta tsaya a matsayin mai ceto gare shi har Allah ta'ala wato ya sa mashi mafita. Shi yasa take da matuƙan muhimmanci ita suratul mulk.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.